Da mu ku ci gaba da ku ci gaba da ku ci gaba da kasancewa da Matashiya TV a kowane lokaci, kowane lokaci, kowane lokaci.
Iyalai da Matar nan da aka hallaka tare da 'ya'yanta shida a Kano, al'amarin da ya faru a ranar Asabar 17 ga watan Janairun 2026 a unguwar Ɗorayi Ciranci da ke Kano. Gidauniyar Fata Zango Foundation da ta saba ayyukan jinƙai da bayar da tallafi ta kai ziyarar jaje da kuma ta'aziyya bisa iftila'in da ya faru ga 'yan uwa da abokan arziki, har ma ga mijin da aka hallaka matarsa. Tun da farko gidauniyar ta kai ziyara gidan da al'amarin ya faru da ke unguwar Ɗorayi a Kano, tare da jajantawa makota da al'ummar unguwar. Shugaban gidauniyar, Dr. Muhammad Musa Zango, ya ce gidauniyar ta ga dacewar kai ziyarar ta'aziyar ne domin alhini tare da jajantawa bisa iftila'in da ya faru.
Abin da ya kama wannan unguwa ta Ɗorayi shine wani abin tashin hankali da ya faru a jiya na kashe wata mata da 'ya'yanta guda shida, maza biyu, mata huɗu. To a matsayinmu na musulmai kuma 'yan jihar Kano, muka samu labari saboda mu zo mu yi musu ta'aziyya kuma mu yi addu'a Allah ya wa waɗannan mamata rahama, sannan kuma Allah Ubangiji ya kiyaye mu gaba ɗaya da makota gaba ɗaya. Abin da ya sa kenan, sai ko muka ga da muka zo, ai makotan ma 'yar uwanmu ne inda aka yi ma rasuwar. To kaga abin ya haɗa guda biyu kenan.
Bayan mika ta'aziyar su ga makota, tawagar ta gana da al'ummar unguwar, wanda suka yi kira da a kai musu ɗauki domin tsaron rayukansu da lafiyarsu, duba ga cewar suna ci gaba da rayuwa a cikin wannan unguwa. Daga bisani tawagar kuma ta zarce zuwa unguwar Ƙofar Nasarawa, inda suka gana da magidancin da lamarin ya ritsa da iyalinsa, tare da mika ta'aziyya a gare shi da 'yan uwa da abokanan arziki na wannan unguwa. Wasu mutane uku da aka kama da hannu a ciki da suka nuna tsantsar rashin imani a kan uwa da 'ya'yanta guda shida da suka hada da maza huɗu da mata biyu, daga ciki har da jariri mai shekara 1.5, wanda suka hallaka su a safiyar ranar Asabar, batun da ya jefa al'ummar arewacin Najeriya cikin jimami yayin da al'umma ke yin tur da lamarin. Al'amarin dai ya ɗauki hankalin duniya matuƙa, sai dai tuni jami'an tsaro suka bayyana cewar an kama mutane uku daga cikin waɗanda ake zargi da hannu a ciki. Dr. Muhammad Musa Zango ya yi kira ga mahukunta da su tabbatar an yi adalci tare da hukunta duk waɗanda suke da hannu a ciki.
Saboda haka muna kira ga hukuma da kuma duk ainihin agency na gwamnati, duk jami'o'in tsaro su yi haƙi su taso da dukkan da abin da gwamnati ta Allah ya hore musu, su tabbatar cewa waɗannan wanda suka yi wannan mummunan abu an fito da su, an kama su kuma an musu hukunci, saboda kada ta sake faruwa. Kuma unguwa irin wannan mai albarka da mutane, ya kamata a bata kyakkyawan tsaro kada irin wannan abu ya faru. Ka ji dai abin da mutanen unguwa suka faɗa, suna buƙatar tsaro. To Allah ya kiyaye mu gaba ɗaya, kuma Allah ya ji kansa ya musu rahama.
Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.